Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
Gaba nake farin cikin gabatar da malam domin abin da ya tara mu a wannan guri mai albarka na maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da malam zai mana jawabi akan soyayyar Annabi alaihi salatu wassalam. Insha Allahu rabbi muna fata Allah ya sa mu amfana da abin da za mu ji a wannan guri mai albarka, shi kuma Allah ya ƙara haskaka kirjinsa, Allah ya ƙara azurta shi da sahihiyar lafiya, Allah ya saka masa da alkhairi. Karbakallahu, bismillah.
Bismillahir rahmanir rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil gururi idza najahana wala bil ya'si idza fashilna, bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an-najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Abinda aka nemi na yi magana a kansa shine ƙaunar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To ƙauna da ƙiyayya mahallinsu zuciya. Allah subhanahu ta'ala ya keɓanci gaɓoɓi na halitta, kuma kowace gaɓa ya ba ta aikinta. Allah ya halicci ido, ya sa masa aikin gani. Allah ya halicci harshe, ya yi masa baiwa ta ɗanɗano da kuma furci. Allah ya halicci kunne, ya yi masa baiwa ta sauraro. To haka Allah ya halicci zuciya, ita kuma ya yi ta ita ce mahallin ƙauna ko mahallin ƙiyayya. Kuma ita wannan zuciya ita Allah yake kallo a ɗan adam. Duk abin da mutum zai yi na fili, Ubangiji zuciyar kaɗai yake dubawa. In ta yi saboda shi sai ya karɓa, in ba ta yi ba saboda shi sai ya watsar. Saboda haka Iblis ba ruwansa da idon mutum, ba ruwansa da hannu ko ƙafa ko wani abu, zuciya kaɗai ita yake nema. In ya mallake ta ya gama da mutum kuma ya rusa shi. To ita soyayya akwai ta ɗabi'a, akwai kuma ta zaɓi. Soyayyar ɗabi'a mutum ba shi da hannu a cikinta, haka Allah ya halicce shi ya gine shi a kansa ya yi ta. Amma ita soyayya ta zaɓi, ita wannan wata manufa ce take sa mutum ya yi ta. Don haka soyayya ta ɗabi'a ita ce wadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya lissafa mana abubuwa guda takwas a cikin Alƙur'ani, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtarabtumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta yati Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqina. Allah ya lissafa mana abu guda takwas, shine yace kul in kana aba'ukum, kace in mahaifanku, wa abna'ukum da 'ya'yanku, wa ikhwanukum da 'yan uwanku, wa azwajukum da matanku, in mazaje ne in mata ne da mazajensu na aure, sannan wa ashiratukum da kuma jama'arku, wa amwalin iktaramtumuha da kuma duke da kuka tsorurta kuka tara, sannan Da kuma hanyoyin da kuke bi ku tara dukiyar, sannan kuma masauki ko mazauni, garinku ko gidanku wanda kake jin daɗinsa, aka raye a ciki ka girma. Wayannan abubuwa guda takwas duk wani mutum yana ƙaunarsu, ɗabi'a ce. Amma sai kuma Ubangiji ya kawo uku wanda su ba ɗabi'a ba ce, sai ce Allah da manzan Allah da ci gaban musulunci. Sai mutum ya saka su a sikeli. Idan wannan takwas san su ya rinjaye uku, to mutum ya zama fasiki. A lokacin da mutum yake cikin fasikanci, Allah baya goyon bayansa, ba kuma zai jibinci lamarinsa ba. Saboda haka waɗannan soyayya ce ta al'ada, ta ɗabi'a. Wannan kuma soyayya ce ta zaɓi, kai za ka sa kanka ka yi. Saboda ka san Allah subhanahu wa ta'ala da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da san musulunci, wannan wajibi ne, kowa sai ya yi. Saboda haka Ubangiji subhanahu wa ta'ala da rahamarsa da ihsaninsa da kyautayinsa sai ya tsara yanda soyayyar wadda aka wajabta za ta yi wa mutane sauƙi. Allah da kansa shi ba za a iya gane shi ba, ba za a iya riskarsa ba, sai dai a kalli ayyukansa. To a ayyukansa kurin in ka kalle shi, to za ka so Allah subhanahu wa ta'ala. Ya yi abubuwa iri-iri. Shi kansa mutum an halicce shi fi ahsani taqwimin, an yi shi da adire mai kyan halitta. Wannan in ka san wanda yi wannan halittar, to zaka so shi. Sannan ya halicci sama. Da ya halicci sama sai ya mata ado, ya yi mata ado da taurari da abubuwa iri-iri, yana cewa laqad zayyana sama a duniya bi masabiha. To wannan shi ma zai baka sha'awa. Sannan ƙasa ya yi mata ado da itatuwa masu kore da furanni, wadda za ka je ka ga hada'iƙa za ta bahaja, gonaki masu ban mamaki. Shi ma nan in ka kalli wanda ya wannan, za ga ya baka sha'awa. Ka je bakin kogi ko bakin ƙorama, ka ga irin yadda tsuntsaye suke kaiwa da komowa, masu ado iri iri iri. Ka je ka ga tsuntsu dala, ka je ka ga zalai da ɗan sarkin tsuntsaye, ka ga ɗawisu, ka ga wannan, ka ga wannan, ka ga wannan. In aka ce maka ga wanda ya halicci wa'annan, kai kanka ka san abin soyayya ne. To ya taimaka wa bayansa don su so shi. Sannan ya yi ihsani da kyautatawa wanda duk mai hankali zai so wanda ya masa wannan. Yanzu misali, duk wanda yake yin bawali, in ya ji sai shiga ban ɗaki kayansa ya fita. Amma ba a taɓa ba shi bil an ce na biyan bawali ba. Amma idan bawalin ya tokare, in an tafi asibiti sai na san wane, na san wanda, kamun kafa za a samu ƙwararru wanda za su yi ƙoƙari a yi famfo ko a huda wani guri bawalin ya fita, a kawo kuɗi man ude a bayar. To wanda ya baka dama ka yi bawali baka biyan ko kwabo, ai ka so shi. Sannan gari ya waye, rana ta fito, ko a fita ya harkarsa, a sha ranar ta gyara mana shuke-shukenmu, abinci i kyau mai komai, ba a taɓa kawo bil ba. Amma NEPA ko KEDCO da wata ya yi sai ta miƙo kuɗi. A ruwan sama ai ta yi, Allah ya fito da abinci ka shuka, komai i fito. Da wanda zai fito kawai a dokar daji sai dai ka ɗiba kai abin da ka ga dama da shi. Ya halicci halittu ya zuba su a ruwa, ya halicci halittu ya zuba su a daji. Ka ɗebi duk abin da kake so, shine ihrazul mubahati, naka ne halak. To ka so mai wannan arzikin. Sannan ya tashi yin ruwan sama sai ce ruwa yake na daɗi, dan ba taɓa ruwan sama ruwan zartsi ba, duk ruwan sama na daɗi ne. A cikin suratul waqi'a yana gaya mana, afara'aytumul ma'a allazi tashrabuna a antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu munziluna law nasha'u me ja'alnahu ujajan. Idan na so ruwan saman sai na yi shi ruwan batir. Idan Allah ya yi ruwan batir minti 5 duniya ta tashi, komai tattakewa zai, amma sai shi ruwan daɗi. To wanda yake da wannan zaka so shi.
A ƙira jikinka a cikin halittar duniyar da ɗin yadda yi, kuma shari'ar da izo ya shar'anta sai shar'anta maka abubuwa masu sauƙi. Yanzu idan aka zo yin azumi sai aka ce ka ci ka sha in rana ta faɗi har lokacin da alfijir zai keto. In alfijir ya keto, abinda ba za ka yi ba ci da sha da kuma biyan buƙatar sha'awa. Amma da cewa yi idan alfijir ya keto ka daina bawali, ka daina bayan gari, to da ba wanda zai so zuwan Ramadan. A wannan tsawon kwana 30 tun daga huɗu alfijir zuwa faɗuwar rana a ce ba bawali, a ce ba bayan gari, to tashin hankali ya samu. Amma sai ya shar'anta abubuwa masu sauƙi, ya aiko annabi alaihi da abubuwa masu sauƙi, ya kuma dangantaka tsakaninka da shi ba wanda zai shiga daga kai sai shi subhanahu wa ta'ala. Ko mala'ikun da aka sa su dinga kula da kai, zahirinka kawai suke gani, amma baɗininka sai dai Allah da shi kawai kuke yi. To annabi alaihi salamu shi ma sansa wajibi ne. To shi ma Ubangiji subhanahu wa ta'ala sai ya tsara shi ta inda zuciyar ɗan adam za ta karɓa. Daga cikin abin da zuciya take so akwai kyau. Kyau. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ɗan ɗasa annabi alaihi salam ya shi kyakkyawa, wato wala duniya wala lahira. A kowane irin alam Allah bai gina mutum irin annabi alaihi salam, zubi na daban ya yi masa alaihi salatu wassalam. Saboda haka in zuciya tana son abu kyakkyawa, to ba makawa za ta so annabi alaihi salatu wassalam saboda kyansa da Allah ya yi masa alaihi salatu wassalam. Sannan zuciya, wance kan na wuce dai sosai, lokacin da ya je gidan Ummu Ma'abadin radiyallahu anha, ya zo zai yi tatsar nono, ya alaihi salatu sai ya zage hannun rigarsa haka, ta ga sangalin hannunsa mai albarka mai alfarma, ta ƙare masa kallo, ta ce wasimun kasimun, wasimun kasimun, salam, kyakkyawa, duk zubin gabar a auna iki, sannan yanayin fatar jikin da gashin a auna ike, yanayin farce masu albarka a auna suke. To wanda ta gani kenan, ta masa lauha guda wajen 9 yanda yake alayhi salam. Ta faɗi irin launin muryarsa da irin amo na muryar da yanda maganarsa take fita alayhi salam, kamar dutse yana fita tar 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 tar, baya maganar da in yayi ta gaba za ta mantar da kai ta baya, bayan magana mai ƙoro da ba ga fahimta ba ya gintse ta daidai wa daida, fasalun la hazarun. Ta kalle shi ta ce ga yanda yake alaihi salatu wassalam. Sannan mawaƙinsa Hassan radiyallahu anhu shi ne wanda mutanen Makka suka ba shi kuɗi, suka ce ya zo ya wa annabi alaihi salamu zambo. So da shi Hassanu Allah ya masa baiwa wajen waƙa, Allah ya ba shi zalaƙa, mutum ne mai harshe. Da baiwar da Allah ya masa banda ta waƙar harshen kaɗai, idan Hassani ina so, idan da zai gumi a goshi ko wani datti ya zuba masa a goshi, zai iya zaro harshen sai goge goshinsa da shi. Shi yasa yake cewa lisani sarimul la aiba fihi wa bahari la tukaddiru huddila'u. To suka ba shi kuɗi saboda Allah ya hore masa iya zambo, ya hore masa iya yabo. Lokacin da ya je samu sarakunan Gasasina, su ne suke tsakanin ƙasar Larabawa da ƙasar Rum, su ne muluku Sham, Gasasina. To ya je ya dinga musu waƙa lokacin a jahiliya kafin zuwa musulunci. Sai da ta kai ya sa sarki ya miƙe tsaye a fada, ya ce da shi ka yanke harshen duk mawaƙa ga baki ɗaya, ba wani mawaƙi da sake zuwa mun da wani baiti daidai da irin wanda kamun. Domin ya ce da shi bidul wujuhi karimatun ahsabuhum shummul unufi min ad-dirazil awwali. Yana faɗa haka yake wannan. To sai aka ba shi kuɗi ya zo ya irin wannan abin da ya saba yi. Da ya zo ya leƙo masallacin Annabi alaihi salamu, tunda dama shi mutumin Madina ne. Annabi alaihi yana kishingide, ya ɗauko sahuliya alaihi ya rufe rabinsa ƙasa haka, ya kishingida, ya saka wannan hular tasa, wannan hijaziya din alaihi salatu wasalam. Hassani yana leƙo sai suka haɗa ido, Kif sai faɗi ya suma. Da ya farko ce bai taɓa tsammani ba ko a tunani ce Allah ya taɓa halitta irin wannan. To sai kuma ce da mutan maka wannan maganar babu ita. To shine masa waƙa yake cewa wa ahsanu minka lam tara qaddu aini wa ajmalu minka lam talidin nisa'u kulikita mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad kulikita kama tasha'u. Yace wanda ya fi ka kyau ido na da ɗaya bai taɓa ganin sa ba, wanda ya fi ka kyau da zubi mace in dai sunanta bace ba taɓa haihuwa irinsa ba. Yace ka ce kai ne da kanka ka dinga yi wa Allah shifta, kana gaya masa ga yanda nake so a yi ni, ga yanda nake so, haka Allah ya yi ka. To idan zuciya tana son kyakkyawa, to Allah ya yi wa Annabi alaihi zubin da duk wanda ya gan shi sai ya so shi alaihi salatu wassalam. Sannan zuciya tana son mai ilimi, wanda yake da ilimi, in ya zo ya zazzaga ilimin nan nasa zaka ji kana son sa. To Annabi alaihi salatu wassalam kaga abin da ya fara sauka na Alqur'ani, iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Tun daga wannan abu yake sauka, Qur'ani yake zuwa da abubuwa da ilimai. Annabi zai dinga shayar da duniya, ya dinga shayar da duniya, ya dinga shayar da duniya. Kaga irin yadda ta zawo. To ba a taɓa samun al'umma wadda ta yi rubutu irin ta musulunci ba. Akwai wato muna karatu a jami'a akan makhadudat. Makhadudat shine manuscript, yanda ake editing. Da muka zo muna bi muna bi muna bi, sai aka samu akwai wani Picont, bature ne, ya je ya kashe kuɗi, an ba shi kuɗaɗe, ya yi nazari, ya je laburare laburare ta ƙasashen Amerika, ya bi laburare laburare ya yi bincike, ya tafi ta ƙasar Ingila, ya shiga ƙasar Asia, ya tafi irin su Iran, ya shiga ƙasashen Laraba, nan Afirka ne bai zo ba. Amma abin da isamu na littafi wannan bai kama da wannan ba, ya sami miliyan 360. Miliyan 360 duk daga wannan kalmar ikra ta fita, bai shigo nan ba. Za ka ga mutum ya ɗau alƙalami ya yi rubutu mai ban mamaki. Yau a ilimin tattalin arziki da ake da shi a duniya, wanda malaman musulunci suka rubuta, in aka ɗau ɗaya a cikin volume 60, in aka fassara shi zuwa turanci, wanda ya samu ya goge yanzu ba shi da sauran hutu a duniya. Yau shine a America, shine a Europe, shine a ina, yana tura hanci, yana tura ƙirji, ya zama masani a duniya, ya faskari kowa. Amma a cikin guda 60 ƙwaya ɗaya ne. Shi kuma wanda ya ɗin shi ma akwai wanda suka dama shi suka shanye. To haka musulunci yake, wanda ga wannan abin da Annabi alaihi salam zo da shi ne aka dinga samun wannan ilimin. Wannan shagon ana ce da shi Ibn Razi. To Ibn Razi likita ne, ya yi rubutu wanda littafin nasa encyclopedia ne. Ƙasar Faransa sai da suka shekara 600 shine reference ɗinsa a ilimin likita. Har a yau abin da Ibn Razi ya rubuta, idan likitoci ba su ba, za ka dinga samun abin da suke kiransa professional incompetence. Amma ana son professional competence, wanda ya iya abu kuma ya zo ya hudda da mutane a san ya iya, ba zai zama ya cutatar da su ba, ya tashi hankalinsa. Sai ka karanta abin da Ibn Razi ya rubuta. In likita ya zo, ko da ya gane alamar mutum ba zai rayu ba, sai ce a wannan ai abu ne mai sauƙi, yan wasu kwantar da hankali, kai mara lafiya kwantar, mun yi abin da ya wuce wannan. Amma likita ce ina, ku janye min gawa ce, to bai san komai ba. Haka Ibn Razi shekara 600 Faransa da littafinsa ake amfani a aikin likita. Ga Ibn Nafis al-Qarashi, shi ko mutumin Dimashqa ne, ƙasar Syria, shi ma likita ne. Shi ne wanda ya discovering ɗin wato bugawar jini a jikin ɗan adam, wanda suke sa pulmonic blood circulation, shi ya fito da shi.
Ya fitar da anatomy, wato karatu na ganga jikin ɗan adam. Ya fitar da komai, ya fitar da zuciya daki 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 daki, wanda har yau duniya a kansa take tafiya. Jin daɗinsa da ilimin likita, sai da ya rubuta littafi balum 300 akan aikin likita, kuma jibga jibga. To idan mai ilimi yana baka mamaki, to annaba sai dole ka so shi, saboda ya zo da ilimi da mutane suka fito da wannan jirgin saman nan da yake tashi sama. Ibn Firnas shi ya fara tunaninsa daga surar da ke cikin Tabara, awalam yarau ila tayri fawqahum safatin wa yaqbidna ma yumsikuhunna illa rahman. Yayi shi ya sassaka masa abin da sa hayauta shi ya fado abin ya tafi. Daga baya Shalabi a ƙasar Taki shi ya tashi jirgin sama da har yau ake tashi, duk musulmi ne suka yi wannan. Sannan lissafi musulmi suka fito da shi, don da lissafi in zaka lissafa miliyan sai dai kai sanda sanda guda miliyan. To sai da Huwarizmi izo sai introducing in zero, ya fito da zero. Idan za ka yi lissafi in ka rubuta sanda guda ɗaya sai ka yi zero guda ɗaya, nawa kenan? Ya zama 10. In ka ƙara wani ziran ya zama 100, in ka ƙara wani ziran ya zama 1000. To kaga daga a hasken Annabi alaihi aka samu wannan, shine lissafi ya fita a duniya. Sannan su dai musulmin su ne suka fara keta duniya su yi mata map, a yi taswirarta. Wato akwai wanda suke kinsa Albairuni. Albairuni shi ne wanda ya fara zana map na duniya, ilimi ne. Sannan akwai Has'am, shi kuma Has'am shi kuma ƙwararre ne a wajen harkar da ta shafi ido. Shi ya fara ciro idon ɗan adam yi masa tiyata ya sake mai da shi, kuma ya fara yin gilas mai girmama abu ya girmama shi, magnifying gilas irin medicated ɗin nan baka gani sosai a sa ka dinga gani, shi ya fito da wannan. Sannan Kindi shine ya tsara agogo wanda zai fitar da lokaci tun daga mizwala, wadda musulmi suka dinga mizwala, wanda turanci ake kiransa sundial. In ka je Maka, ka je mutab din Maka, za ka ga wanda ake fidda lokatai kamar rula yake, an fitar da lokaci na ɗaya, na biyu, na komai an saka, da wanda ake a jikin kogo, shi ma agogo ne amma kogo ake, to kogo ake agogo a fidda lokacin sallah na safe da na dare duk gabaki ɗaya. Shi ma daga hasken abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi duniya ta samu wannan. Da shan gaba daga Annabi alaihi salatu wasalam aka samu, wadda ya a Badar ya ɗauki hannun Mu'awwiz da aka sare hannun ya mayar masa idasa, ya gaya duniya ana iya yin haka kuma yanzu ana yi ɗin. Da aka zo Uhudu nema idan Qatadata ifita, ya ɗauki idan ya mayar, ya ce Allahumma qi wajha Qatadata kama waqa wajha nabiyika, idan ya da yana gani. Nan ma daga nan aka samu transplanting wanda ake iya dasa abu. To idan ilimi yana sa ka so abu, to wajibi ne wanda duk ya ga ilimin Annabi sun zai so shi. Sannan ƙarfi na jiki, in aka samu mai ƙarfi to za ga zuciya tana son ƙarƙarfa. Shi yasa da ga ana yaran ana labarin Iliya ɗan mai ƙarfi sai ka ji an taru ana jin daɗi saboda ba mai karya shi. To ƙarfi yana sa a so abu, to Annabi za a so shi. A zamaninsa akwai mai ƙarfin da baya kayuwa, shine Rukanatu. Yana ji da ƙarfi yadda ka san dadadirza haka yake. Amma da suka haɗu da Annabi alaihi ce ka musulunta, sai ce sai an kada ni. Sai yana takama da ƙarfi, ana ce to bismillah. Haka kai Annabi ɗaga shi sai nuna wa rana dan fara shi da ƙasa. Ya ce ban shirya ba, ya ce shirya. Sake shiryawa, aka sake ɗaga shi aka nuna wa rana, sake nana shi da ƙasa. Sai ban shirya ba, shirya. Aka yi masa na uku, dole ya yadda. Lokacin da aka zo Uhudu, da aka zo ana haƙa gwalalo, wanda ya ba da shawara shine Salman al-Farisi. Daidai nasu kasan raje lawano sai suka samu wani kurman dutse a gurin. Sahabban nan da ƙarfinsu da dagewarsu, ramin da suka yi a cikin kwana 6, yau dukkan katafilar duniya sai ta kwan 40 ba ta wannan aikin ba, amma kwana 6 suka yi da hannu. Amma duk da haka aka samu gurin da ya kakare musu suka rasa yadda za su yi da shi. Aka gaya Annabi alaihi ya zo da kansa ya tsarga cikin ramin.
A nan ne Anas radiyallahu ya ga an ɗaura masa ɗan dutsen niƙa a haƙarƙarin dama a da ɗaya a haƙarƙarin hagu, an sa igiya ɗaure. Ce me ma'anar wannan? Aka ce abinci ne bai ci ba, kwanan Annabi alaihi 3 bai sa ƙwaya a bakinsa ba. Amma da ya shiga ya ɗauki magirbin duka uku iya cire dutsen kaf. To idan ƙarfi yana sa a so mutum, to Allah ya ba Annabi alaihi ƙarfin da zuciya sai ta so shi. Sannan zuciya tana son mai kyauta. In aka yi kyautar, aka yi kyautar, sai ta gigita mutum. To Allah sai ba Annabi alaihi wannan. Na kusa da shi ma haka suka zo masu kyauta. Annabi alaihi baya jin tsoron kyauta, baya jin tsoron talauci. Akwai balaraban ƙauye da izo, Annabi sai ba shi garken awaki, ba shi da wurin inda zai garken da zai ɗaure, yana da tusa a gida ya jawo kyaure, yana dace sake ɗiban waɗansu, yana dace sake ɗiban waɗansu, sai ce kunya nake ji in koma. Da ya tafi garinsu, tun daga bayan gari yake cewa ya qaumu aslimu inna Muhammadan yudi a da'a man la yakhaful faqara. Ko musulunta, Muhammadu alaihi salatu wasallam yana kyauta wanda ba jin tsoron talauci. Haka yake alaihi salatu wassalam saboda kyauta. Sannan laisa ada'ul yawmi mani ahu gada. Kyautar da yi maka jiya yau ba zai hana shi maka gobe. In ya baka miliyan cika teku yau, goban ka zo sai sake baka, ce ai jiya na baka, ba ruwansa alaihi salatu wassalam. Kyauta ce ya fi sarfa kyauta alaihi salatu wassalam. Da aka yi Hunaini, da aka dawo, haka ya dinga ba da raƙuma. Safwanu sai da ya bashi raƙumi 300 kyauta. Al'aqra ibn Habis ya bashi 100, haka sai da ya rabar da raƙumi guda 7,000 lokaci ɗaya, bai ɗauki ko gashi ba. Alai sai danga da timkiya da akuya sai da raba 21,000. Zinare kuma ka dinga auna shi da kwano kamar gero ya rabar. Ya ce da su da akwai kwatankwacin dutsen Tahama gaba ɗaya kuɗi ne zan raba muku, ba za ku same ni mai ƙaramar rowa ba balle babba, ko za ku same ni matsoraci ba. Sallallahu sallama. To idan zuciya tana so a so mai kyauta, to Annabi alaihi wajibi ne za a so shi saboda kyautarsa sallallahu alaihi wasallam. Kai kyautar ta wuce yanda ake wannan. Ana cewa Muhammadu Mustafa aulahu maulahu kulal adaya wa adnahu wa a'lahu. Duk abin da wani yake yi, Allah ya ba Annabi fiye da wannan. Shine adnahu din. Ka ɗau kuɗi ka bayar, Annabi sai ɗebi kuɗi sama da na kowa ya bayar, to nan adnahu kenan. Amma nasa akwai a alahu. Yana idar da sallar azahar da ya haka sai ce Abubakarin fil jannati, duk duniya ba wanda ya sai wannan. Ya ce kyauta ce, ya ce Abubakar fil janna, Umaru fil janna, Usmanu fil janna, Aliyu fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Zubair bin al-Awwami fil janna, Sa'id bin Zaid fil janna, Sa'ad bin Abi Waqas fil janna, Alhati ibn Ubaidillah fil janna, Abu Ubaidah ibn Jarrah fil janna radiyallahu anhu. To shine a alahu sai baka kuma ta zauna. To saboda haka idan zuciya tana son mai kyauta, to dole ta so Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan zuciya tana son adali, yana da mulki, akwai ƙasƙantar da kai, babu girman kai, sannan kuma akwai adalci, babu zalunci, akwai tausasawa. To haka Annabi alaihi salam ya tafi da mutane har ya je Tabuka idawo. Alaihi salam ya danne dukkan jaziratul Arab, amma abincin da yake ci yana maraya shi ya ci gaba da ci a wannan lokacin. Tufafin da yake sawa yana maraya shi ka ci gaba da sa a wannan lokacin. Sannan gidansa ba mai gadi, in ka je ta tsakanin zarbar dabino za ka iya gano cikin gidan, ba ruwansa alaihi salam. Kuma sai fita ya shiga gari shi kadai, ba mai raka shi, ya shiga idawo, ya je duba mara lafiya, ya komai. Sannan akwai adalci. Lokacin da ya je Maka, wata mace daga Bani Makhzum ta yi sata, sai aka ce in aka yanke mata hannu zai zama abin kunya ga danginta, ya kamata a nemi alfarma. To waye ya isa tunkari Annabi alaihi mai gaya masa wannan maganar? Sai aka ce sai ɗan gaban goshi, kuma ɗan ɗan gaban goshi, shine Usamatu ibn Zaid, domin hibbur rasuli ne wa ibn hibbir rasul alaihi salatu wassalam wa radiyallahu anhuma. Sai aka sai nemo shi yana ƙarami, ya zo ya ce Rasulullahi, ina nema wa matan nan alfarma kar a yanke mata hannu Saboda mai daraja ce an yanke mata hannu wulakanci ne ga danginta. Sai Annabi alaihi ce, Usama, atashfa'u fi haddin min hududillah? Kai ne za ka yi alfarma ka nema mutane sauƙi a cikin haddin Ubangiji? Sai ya ce, al'ummar da suka gabace ku, idan mai galihu ya yi laifi ya aikata ɗanya, sai a kau da kai a ƙyale shi, idan mara galihu ya yi sai a zartar masa da hukunci. Sai ce, wallazi nafsu Muhammadin biyadihi law anna Fadimata binta Muhammad sarakat laqad atu yadaha. Kina kaddarawa da a kaddara za a ce na Fadima da ta yi wannan, sai na yanke mata hannu. To adalci kenan. To in zuciya tana son mai adalci, to Allah ya kaddara to zuciya dole ta so Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wanda yi maka alheri wanda ba shi da iyaka, dole tana son wanda ya kyautata mata. To Annabi alaihi ba wanda ya kyautata mana irinsa, shine duk ya tadda mu dukkanin mu gumaguman wuta ne, shi ya tsamo mu. Wa kuntum ala shafa hubaratin minan nari fa anqazakum minha, sai ya tsamo kowa. Sannan saboda shi da irin alherin da ya ba ya zo mana da shi a duniya, mun fi kowa. Tsare-tsarenmu na duniya, duk abin da musulunci yake da shi in ka ɗaga ba wanda yake da irinsa a iya nan. Sannan alherin da za mu samu a lahira shine zai kai ga har mu shiga aljanna, mu je har alfirdausil a'ala. Mutum ya sami darajar da Allah da kansa zai masa magana, ya ce ‘yan aljanna, su ce labbaika wasu adaika rabbuna. Haka fa za mu ansa Ubangiji. Ya ce akwai abin da kuke so? Ce Ubangiji ba abin da baka yi mana ba, ka girmama mu, kai mana kaza, kai mana kaza, kai mana kaza. Sai ce ba kwa san yadda ta ne? Ce Allah muna so. Sai ce to na yadda da ku. To wanda shine sanadin yin wannan, to ba makawa za mu so shi. Shi ya tsamo mu. Sannan dukkaninmu yau tunda a cikin musulmi muke, ba wanda ya san matsalar fitar rai, ba wanda ya sani a cikinmu. Saboda me? Saboda sunansa aka ajiye mana a tahiya. Kullum za mu ce assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan sinadarin fitar rai ne. Duk wanda ya zo mutuwa, da ka san a samo isga a saka ta cikin ɗanyen man shanu a cire, haka za a yi wa mutum. Amma wanda zai gane haka sai kafiri. Kafiri da ba a cikin baya wannan, in ya zo fitar rai zaka ga yadda suke, sai ga yana tsalle, yana rimi, yana faɗuwa, yana gwara kai, yana buga kai jikin bango, ya daddauje, sannan ran ya fita. Sai ya ji jiwa mutane da dama rauni. Amma mu da ke ba mu da wannan, ba mu san haka ba. Ba mu wanda yake ganin alfarma aka yi mana, tunda ba mu san yadda arna suke mutuwa ba. Amma wanda ya ga yadda suke, akwai mamaki. Akwai wayansu bayan Allah guda biyu, ɗaya yayanmu ne, ya rasu a asibiti ran daren Juma'a, ran Alhamis ya rasu. Likitar ko ma'aikacin asibiti take gurin, ya kai sama da awa 10 baya magana ba, kuma ya ansa sannu, bai san kowa da yake kansa ba. Amma abu ɗaya ta ji yanayi, yana yin salati ga Annabi alaihi salam kuma yana hailala, amma da zaka ce masa bai sani ba. Ya yi sama da awa 10 yana wannan. Suna tsaye da 'ya'yan da ɗan da ita, sai ta ji ɗif, ta duba sai ya ce ai ya mutu. Ɗan ya ce ya mutu. Sai ta duba, ta ɗauko kayan aiki ta auna, sai ta ya mutu. Sai ta ji ɗan ya ce alhamdulillah. Sai ta ce a wannan waye naka? Sai ce mahaifina ne. Ba ka san sa ne? Saboda Bahaushe ya ce da ba ma ba musulma ba, ta san Hausa. Ba ka san sa? Ya ce ina san sa. Ya kuma da ya mutu kace alhamdulillah? Ya ce ni ma irin wannan mutuwan nake so na yi. To sai ta ce masa ko daman musulmi za ku mutu haka kuke mutuwa? Ya ce inda ba shi ba ne duk wannan galabaita dai bai san wanda yake kansa mutum miji ƙarfi biyar ba za su iya riƙe shi ba. In ya zo mutuwa sai ya faɗo daga gidan, yana faɗuwa ana danne shi, yana zubar da su, da haka zai gwaggwara wa kansa rauni sannan ya mutu. To wanda ya zo mana da wannan alheri wa sallama wajibi ne za mu so. To dan an wajabta mana san shi sa Allah sai sauƙa mana ya cika shi da wa'annan alheran da san nasa zai yi sauƙi a cikin zuciya, ba zai zama da ƙududdurawa sai an tilasta maka ba. To wannan shi dangane da san Annabi alaihi salamu kenan. To dan haka san Annabi alaihi salamu Sai ka fifita duk wani abu ko meye naka, sai ka fifita Annabi alaihi a kansa. To sannan kai abin da ake shine hubbun iktiyari. Kai kake zaɓa ka yi da kanka, ka fifita komai nasa akan naka, ka fifita. Sai na Umar da ya Rasulullahi, wallahi na fi son ka fiye da komai ban da raina. Sai Annabi alaihi ya ce ai ba wanda zai so ni, ba wanda zai zama mai imani sai ya so ni fiye da uwa da uba da 'ya'ya da dukiyarsa gaba ɗaya. Ya ce kai ba wanda zai ci imaninsa zai cika sai ya so ni fiye da ransa. Sai na Umar radiyallahu anhu ya ce Rasulullahi, ban san haka ba. A yanzu la anta al'ana ahabbu ilayya min nafsi allati baina jambayya, na fi son ka fiye da raina da yake tsakanin haƙurƙurana. Sai Annabi alaihi salam ya ce al'ana ya Umaru, to yanzu imanin ka ya cika. Kowa a cikin mu sai yayi wannan, sannan imaninsa zai cika. Annabi aula bil mu'minina min anfusihim. Kuma duk abin da ya shafe shi dole sai ka bashi wannan girman, sai ka so shi alaihi salatu wassalam. Saboda haka sai na Umar radiyallahu ya ta ba mu misalai iri-iri wanda za mu gane. Daga ciki akwai ɗansa Abdullahi ɗan Umar radiyallahu anhuma, akwai kuma Usamatu ɗan Zaid radiyallahu anhuma. Sa'annin juna ne da Abdullahi da Usama. Sannan kowannensu da za a yi hijira ƙarami ne, ba zai yi hijira da kansa ba, hijira aka yi da shi. An yi hijira da Usama, an yi hijira da Abdullahi. Sannan dukkaninsu a gidan Annabi alaihi suka rayu suna ƙuruciya. To da sai na Umar ya zama khalifa sai ya ba su aiki. Da ya ba su aiki a gwamnati sai ya yanka musu albashi, amma sai ya fifita Abdullahi, fifita Usamatu dan Zaid a kansa da abin da ya kai dirhami 500 akan na ɗansa. Da ya fifita shi sai Abdullahi ya tambayi mahaifin, ya ce ka ba mu aiki iri ɗaya ni da Usamatu, amma kuma ka fifita Usamatu a kaina a wajen albashi, amma kuma ni na ga mun yi daidai ni da shi, duk ba wanda ya hijira da kansa, hijira aka yi da shi. Sannan ni da shi a gidan Annabi alaihi aka raine mu, sannan ni da shi aiki iri ɗaya ka ba mu. Sai na Umar radiyallahu ce ina sane, ya ce ina gaya maka sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa Usamatu ba irin wannan san yake maka ba. Sanda manzon Allah sama yake wa mahaifin Usamatu ba irin sa yake wa mahaifinka ba. Saboda haka abinda kai ɗana ne, so ne na ɗabi'a, saboda haka dole ne in so in kuma fifita abinda Annabi alaihi yake so fiye da nawa. To sai Abdullahi ya shiru. Da duk abin da ya taso haka yake yi. Akwai lokacin da wani ya shigo wurinsa yana khalifa, aka ce ya shigo, sai aka ce masa kuma ga Bilal ya zo, sai ce a ce wancan ya dakata. Wannan shugaba ne a Qurayshawa kuma sarki, sai ce dakata. Sai Bilal ya gama. Sai da Bilal ya gama kaf ya fita, sai ce a ce ya shigo. Da ya shigo sai fuskarsa ta canja, sai ce ban taba ganin wulakanci irin na yau ba. Ina shugaba Quraysh ina da kaza da kaza, a fara ca Bilal ya shigo, sannan an san na riga shi zuwa ya zo a bayana a ce ya shiga, san ya ce masa haka ne maka, kuma haka zan ci gaba da yi. Kuma na gaya maka ko a kiyama sai Allah ya fara kiran Bilal kafin ya kiran ka, domin ya riga ka shiga musulunci, ya riga ka haɗuwa da Annabi alaihi salam. To akan haka suke tafiya. Akwai ran da ya tanadi wata riga ta alfarma, aka zo da ita ya rarraba wa mutane, sai ya tanadar wa wani aika masa ya ce gobe ka zo, riga iri kaza na tanade ta, zan maka kyautarta. Sai da izo sai aka samu kuma wani haka musadafa, sai wata ta shigo, ita kuma irin jinin Annabi ce alaihi salam. Sai na Umar yana ganin ta sai ya ninke riga sai ya bata. Wannan ya zo zai karɓa sai ga bai bashi ba ya bata. Sai ya ɗauko wata koma baya sai ce kai kuma ga wannan, da irin ta ne sai baka wannan, babu sai dai baka wannan. Sai ce ba kai ka aika na zo, ce ni na aika. Ba kai ka ce ka tana da mu, ce eh. To ko kana zuwa wannan alaƙata da Annabi so babu yanda za a in ba ta sama da na, in ba ta ƙasa da naka, dole in ɗaga darajarta akan taka, in ba ta wacce tafi saboda dangantakarta da Annabi so dole ni akan haka nake tafiya. To wannan ita ce ƙauna. Haka suka dinga yi wa Annabi alaihi salatu wassalam. Sai zaman ko magana za su yi da shi sai sun ce fidaka abi wa ummi, Zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata, kuma za su ɗauran su su bayar. Lokacin da aka je Badar, da aka zo Annabi Ali na neman shawara, Sa'ad dan Mu'az radiyallahu anhu ai miƙewa ya ce, ya Rasulullahi, amanna bika wa saddaqana ka fi kulli ma ji'ta bihi. Mun ba da gaskiya da kai, mun gaskata ka cikin duk abin da ka zo da shi. Ga rawukan mu, ga dukiyar mu miƙo ta gabanka. Ku zama shi ita wa da'ama shi ita. Ka ɗebi abin da kake so, ka ro abin da kake so. Idan ka kwashi dukiyarmu ka fidda ita daga hannunmu, mun fa farin ciki da ita akan wacce ka bar mana. Sannan masu haƙuri ne gurin yaƙi ko masu juriya. To Annabi ya ce Allah ya muku albarka da shi, saboda wannan matsayin ya tunkari Badar kuma yayi nasara alaihi salatu wassalam. To wannan a taƙaice kenan dangane da san Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ake son san ya zama na gaskiya, ba so ne na da'awa ba. Kuma abin da zan faɗa a ƙarshe shine dukkaninmu kowa ya auna ya ga Annabi alaihi salamu a zamaninsa ya zauna da mutane iri uku. Kashi uku ne mutanen da Annabi alaihi ya zauna da su. Kashi na ɗaya sunansu kafirai. Daman kafiran kuma akwai abokan kara yaƙi, akwai wanda aka yi sulhu da su. To mu daman ba ma cikin wannan. To akwai kuma wanda suna sallah, suna azumi, suna zuwa haji, amma kuma munafukai ne. A fili suke addini, a zukatansu ba sa so. Su kuma kullum aikinsu shine sukan Annabi alaihi ta bayan fage, da ƙoƙarin su ga wace irin musifa ce take samun musulmi. Kullum haka suke. To akwai kuma kashi na uku, su ne muminai. Su kuma babu abin da yake gabansu banda Annabi alaihi salatu wassalam. Abdullahi dan Abdullahi dan Salula, an tafi yaƙi, sai Abdullahi dan Salula da aka samu sa'insa tsakanin Jahajahu da wani mutumin da yake wa mutanen Madina aiki, aka samu ɗan saɓani a rijiya, sai ɗan Salula ya wurf, sai ya ce daman ba na ga muku sun zo sun sauka garinku, sun yi hijira, sun kankane, za su fara yaƙar mu, duk a koma gida, kowa ya kori wanda ya sauka. La in raja'ana ila al-madinati la yakhrujanna al-a'azzu min hal azalla. Manyan mutane su fidda wudakantattu, sana la tunfiqu alaman inda rasulullahi hatta yanfadu. Kowa ya riƙe nan sai daina taimaka wanda suka hijiran nan sai sun tarwatse sun bar shi. Sai aka faɗi ga abin da ya faɗa. Sai da aka zo za a shiga Madina, sai ɗansa izara kan sakali ya ƙofar gari ya tsaya. Kowa yana wuce, da uban ya zo da ya kansa zai cire kan uban, ya fita a guje. Ibi sai je gaban Annabi alaihi ya ce lafiya? Ya ce wa ɗana ne zai kashe ni. Annabi ya ce me ya faru? Sai ce kalmar da ya gaya maka ba zai isa shiga Madina ba sai in kashe shi, kuma shi ya haife shi. Ko kuma kai za ka yi masa izini, shi da yake jin ɗan garin ne, sai ka ba shi izini ya shiga garin ƙasƙanci. Annabi sai ce ne maka izini ka shiga, ce to shiga. To haka suka yi, haka yi wa mahaifinsa. To a yau abin da za mu auna, ya muke? Muna cikin wancan kulab ɗin wanda muke jin haushin wanda suka kama Annabi alaihi, suka kama Allah hannu biyu biyu, muna jin haushinsu, muka zauna hira su kansu muke yi. Duk wanda yake cikin wannan a rukunin wayancan yake. To a yanzu ba zai iya tsina kuma, domin kakanninsu ma munafukan Madina ba abin da suka yi, shi ma na yau ba abin da zai yi, sai dai ya rayu a wofi, ya mutu ya tafi wuta a banza a wofi, kuma wutar ma hawuya ita ce ta munafiki. So da haka kowa ya ƙoƙari, Allah ya ba ma cikin wayancan masu jin haushin abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi, ba sa ƙaunar masu ƙaunar Annabi alaihi salam, suna ganin su a raini. Wannan da shi mutum zai gane yana ƙaunar Annabi su da gaske ko baya kaunarsa. To Allah ya sa muna cikin masu ƙauna na gaskiya, wanda abin hannu bai tsone mana ido ba. Sannan abin da ya shafi Allah da manzo Allah sama muke so, maganar a zo a ce in ka bi harkar da Annabi alaihi salam zo da ita ba za ka ci abinci ba, to duk mai wannan makaryacin munafiki ne, ba mai ƙauna ba ne. Sannan ga kuma wani dafi da ya taho mana a yanzu ya shigo zamani, Shine mafi yawan musulmi a yanzu da sunan karatu ana ta rayya a Madina, ana ta zaizaye muhimmancin Madina, ana ta gaya mutane duk inda suka yi ba sai sun je Madina ba. Mutum je Maka ya gama kawai tafiyarsa, ba wajibi ba ne, ba dole ba ne zuwa Madina. To ba wanda zai tsammaci da duniyar musulmi za ta lalace ta zama haka banda yau. Hau ne ya fada. Annabin da alaihi salatu wasallam hatta aljannar sai da ta so ta dinga bin sa duk inda yake, sai da Allah ya tsaye da ita. Amma a cewa mutum shine baya abun nan ɗinsa, wanda Allah yake son sa fiye da kowa, wanda Allah ya girmama shi, wanda ran da aka binne shi a kabari, Ubangiji tun daga ranar yake sa mala'iku kullum da safe 70,000 su sauko su kewaye kabarin su ne masalati. Rana ta faɗi kuma 70,000 su sauko, wayannan su tashi. Tun daga ran da aka sashi har tashin alkiyama haka ake masa. Amma inda yake kwancen na wai ba a buƙatar aji. Ko mutane suna jin daɗi wai wannan karatu ne, karatu ne. To duk wanda ya ɗauki wannan zai yi wa kansa raguwar dabara. Zai je ranar da a wannan ranar in kiyama ta zo, hatta Iblis Allah sai ya ba wa annabi dama cewa ko Iblis ka ce wani yafe masa sai na yafe masa. To ran nan mutum zai ga mamaki in aka yi masa shamaki aka raba shi da annabi alaihi salam. Ƙauna tana sa a shiga aljanna, amma ibada ba za ta sa ka shiga aljanna ba. Ka je duk kai ta wani ibada kan ba ƙaunar annabi sai ce ba ta da wani amfani. Saboda haka mu kiyaye kanmu da irin guba da karatu mai dafi da wanda yanzu ake zuba mutane. Ana rayya a Madina fiye da alkima, ana gaya musu ba komai, ba sai ka je ba, dama ba ta cikin aikin hajji, amma ƙauna ce. Wanda duk yake ƙauna a in ka duba duk littafan da aka rubuta za ka yi ta ganin mawaƙa suna ta waƙa da bege. Madina tana da kwarurruka daban-daban, audiya za ka ji ana ta bege, ina fatan ita na ganna a guri kaza, ina fatan in ganna a guri kaza, ina fatan in ganna a guri kaza, saboda alherin da yake gurin. In ka je gurin sai ga kamar annabi ne sai ke fito ake taka doron ƙasa. Ya je guri kaza ya yi sallah, ya je guri kaza ya yi kaza, wata rijiyar ya ɗiba ya sha ruwa, wata ya ɗebi ruwan cikinta ya yi amfani da shi alaihi salam. Gashi nan akwai gurin da annabi alaihi salam ya sallah a Madina ya fi guri 360. Kowanne kuma albarka ce, duk inda ya taka to albarka ce hatta hata sara, kuma har a tashi kiyama albarka ba za ta bar gurin ba. Kai da za ka mai da gurin masai bai isa cire wannan albarka take gurin ba, kashin da ake gurin bai isa janye wannan albarka ba. To wai nan ne kuma ba a so wanda ake son ka je kai muwafaka diga digin ka ya taka inda annabi ya taka, ka ci riba. Sannan ka je garin da annabi alaihi salamu muryarsa ta dinga cika garin akan mimbari, yana karanta alkur'ani yana karantarwa. Ka je garin da muryar annabi alaihi salam yana yin salati, yana wa'azi, yana koyar da mutane alkur'ani, yana koya musu fiqihu, yana koya musu ladabba na musulunci da hukunce-hukuncen musulunci. Garin yana jin wannan muryar mai albarka tana cika garin. Garin da annabi zai dinga numfashi, numfashin sai cika wannan garin. Wai wannan garin ne ake cewa karkaje, wannan garin ake cewa wai kwanta suna ɗaukan wai karatu ne. Alhazai za su tafi aikin haji za ga ana musu bita, ana zuga su, ana cewa kar su je. To wanda duk ya ɗauki wannan ya ɗauki gurguwa, ya ɗauki mummunar hanya, ya ɗauki mummunar hanya. Amma soyayya babu abin da ba ta baka a gurin Allah subhanahu wata'ala. Saboda haka muna fatan Allah ya banmu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. A ƙarshe abin da nake cewa, mu yi ƙoƙari, mu musulmi mu yi ƙoƙari mu ga addinin nan mun taimake shi. Amma addinin ba za a iya taimakonsa ba sai ta hanya ɗaya. Akwai hanyoyi, amma hanya ɗaya babba ita ce ilimi. Sai mun yi ƙoƙari mun yi ilimi, kuma abin da muka koya ko mu ƙanƙanta sai mun yi ƙoƙarin koya waɗansu. To shine at-ta'allumu wa ta'limu, ka koya ka koyar. To addini baya rayuwa sai da sani. Saboda haka mu hattara, mu yi ƙoƙari duk abin da za mu yi mu tabbatar mun san hukuncin Allah a cikinsa. Ko menene? Dukiya za ka nema, nemi hukuncin Allah. Ibada za ka yi, nemi hukuncin Allah. Aure za ka yi, nemi hukuncin Allah. Hira za ka zauna ku yi da abokanka, nemi hukuncin Allah akan yadda ake hira. To in ka mun yi haka, addinin zai tsaya. Mu koyi ƙoƙari a wajen sanin addinin, mu fara sanin aƙida.
Aƙida shine ƙudiri na zuci wanda Annabi alaihi salam ya zo da shi, domin idan aƙidar ka ta yi kyau ta zama kyakkyawa, to za ka samu kyakkyawan tunani. In ka samu kyakkyawan tunani, to za ka zama kana da kyakkyawar manufa. In kana da kyakkyawar manufa, aikinka zai zama nagari. To abin da ya cuce mu a yanzu, aƙida muka bari. Me aƙida? Shine mai san Allah kamar yadda Annabi alaihi salam ya koya mana. Mu san irin alherin Allah subhanahu wa ta'ala, mu san ilimin Allah subhanahu wa ta'ala, sannan mu san ƙarfin Ubangiji subhanahu wa ta'ala da ba abin da yake tsaya gaban sai hana shi abin da zai, sannan mu san sunnar Allah wadda baya canja ta har abada. Guda biyu zan gaya mana daga cikin sunnar Allah baya canja ta. Ɗaya, Annabi alaihi ya ce kowane ɗayan ku ana haɗa halittarsa cikin mahaifiyarsa kwana 40. Nuɗufa sai zama alaƙa, sannan mudga, sai a aiko mala'ika sai busa masa rai, sai a ce rubuta abu huɗu. Wannan abu hudun za a sa ya rubuta arzikinsa, zai rubuta ajalinsa, zai rubuta irin aikin da zai, kuma zai rubuta makomarsa ko wuta ko aljanna. Allah sa azal ɗinmu ta gari ce. To wannan ita ce aƙida, Allah baya canja wannan, kowa sai da ya masa wannan. Inna adakum yajma'u khalquhu fi badani ummihi 40 yawman nutfatan, summa yakunu alaqatan misla zalika, summa yakunu mudghatan misla zalik, summa yursalu ilayhi al-malaku fayanfukhu fihi ruha wa yu'maru bi arba'i kalimatin bi katabi rizqihi wa ajalihi wa amalihi wa shaqiyyin aw sa'idin. To wannan ita ce aqida ta sanin yanda Allah yake. To abin da nake so in ja hankalin mu a nan a wannan da za mu gane aƙidan mu ta yi sanyi. Yanzu idan aka ce kana da 'ya'ya 10, kowa ya kalle ka sai dinga wannan ko yana da hankali, wai sun maka yawa, ya za ka iya da su? To in kana da aƙida sai ka tambaye shi, bawan Allah da kake faɗa min haka, Allah ya sauka daga sunnarsa ne da kowa ya rubuta masa naza arzikin, ya komo yin matsayin da ya komo matsayin da zai bani 'ya'ya 10, ya kuma yanka arzikin yara 5 ya bani ya ce rarraba musu. Allah ya dawo haka? In bai dawo haka ba, kowa masa fake, to ka rabu da ni. Kowane ɗa da arzikin zo ba zai taɓa cin nawa ba, zan ci nasa ba. To wannan aƙidar da babu isa turawa suka samu dama yanzu ake shiga asibitai da gurare ake ta zuga mutane akan kasa haihu. Kaga kyakkyawar aƙida da babu, ba a da kyakkyawar manufa. Rashin kyakkyawar manufa ya zama ba a da kyakkyawan aiki. Kowa baya wa Allah kyakkyawan zato, haka ake ta tafiya. Sannan daga cikin sunnar Allah, ba za ka taɓa alheri Allah ya gwasale ka ba. In dai kai alheri, to la yudi'u ajral muhsinina. Ka san haka Allah yake, ka shirya. Duk wanda ya masa abu na gari, sai in ya saka masa sai yayi talla, ya ce kazalika najzil muhsinina, haka nake wa duk wanda ya kyautata. Kayi ka gani. Sannan a cikin sunnarsa, la yuslihu amalal mufsidina, duk wanda ya bata ba zai goyi da bayansa ba, ko ba daɗe ko waje masu ya kunyata shi, sai ya rusa duk abin da yake kai. Saboda ka wannan aƙidar tamu yau ita ce sai sanyi a zukatanmu har muka zama angalala mai ruwan wanka da ruwan kashi, wanda yake gara dabba da shi bai san kansa ba, wai shi ke tsara rayuwa yake ce gane za wai musulmi su karɓa. To wajibi ne mu koma makaranta don mu kyautata aƙidar mu san Allah subhanahu wata'ala. Sannan na biyu, akwai wanda yake da shakka cewa Annabi alaihi abin da ya faɗa ba gaskiya ba ne. Akwai mai shakka akan gaskiya Annabi alaihi salam? Qur'ani ya ce ma yantiqu anil hawa, ko baya furci bisa son zuciya alaihi salatu, anil hawa ba bil hawa ba, anil hawa, ma'ana mububbugar maganar tasa ba ma hawa a gurin, shine ma'ana an. To amma wannan abin da aka faɗa sai Annabi alaihi salam ya ce da mu, inna ma turzaquna bi du'afaikum, Ana yalwata arzikinku ne ta sanadin raunanan da suke ƙarƙashinku. Kana da ƴaƴaye, to ta sanadinsa Allah zai dinga buɗa maka. Sai wani ce kakkai ƴaƴayen, ai za ka kasa biya musu kuɗin makaranta, za ka kasa ci da su, za ka kasa yi musu sutura. To in mutum ya yarda annabi gaskiya ne ba zai karɓi wancan ba, amma muddar ya karɓi wancan to ya yarda annabi ba gaskiya ya faɗa ba. To aƙidan mu ce ta lalace. Sannan annabi alaihi salam ya ce da mu, ma min yawmin yusbihul ibadu fihi illa wa malakani yanzilani. Babu wani wuni da mutane za su waye gari a cikinsa sai Allah ya sa mala'iku guda biyu sun sauko. Ko ne ya bashi addu'a da zai ɗaya yana cewa Allahumma adi munfiqan khalafan. Allah duk wanda yake ciyar da duke sai yake ɗauka yake barawa, yana taimako, yana ciyar da wanda suke tare da shi, Allah ka bashi musaya. Musayar Allah kuma ta fita gona. Gona ce za ka ɗauki kwano ɗaya ka je ka shuka, in ta fito ta kai to sai ka nemo a kori kura a kori kura kafin ka iya kwashe kayan da ka shuka kwano ɗaya. To Allah ce musayarsa ta fi wannan. To mala'ika har a yanzu yana yi, gobe da safe sai ya sake har tashin kiyama. Shi kuma ɗayan yana cewa wanda duk ya riƙe hannunsa baya abin da yake zubawa, baya ciyarwa, Allah ka haɗa shi da asara. Annabi ne Allah sai faɗi wannan ba mai shakku. Amma a aikin mu yau da irin yanda ake zuga mu, ba wanda ya yarda da annabi alaihi salamu alaihi salatu a wannan gurin, abin da mukiyan musulunci suka faɗa a kansa muke. Saboda haka kowa ya duba kansa, kar mutum ya rudi kansa ya zo lokacin da mala'ikan ɗaukar rai zai zo, mutum ya goshi mala'ikan ɗaukar rai ya shiga cikin badalahu minallahi ma lam yakunu yahtasibuna, ya samu abin da bai taɓa tsammani ba a gurin Ubangiji. To Allah ya kiyaye mu. Koma makaranta a yi karatu na gaske, a samu aƙida kyakkyawa wadda za a amince wa annabi alaihi salamu, a lura da maganar da ya faɗa, a yi aiki da ita, amince, to shine za mu samu abin da muke so. A yau an samu tangarɗoɗi iri-iri. Akwai ranar da na je jami'a, an yi wani taro, na fito, ina tsaye kafin na shiga inda zan shiga sai wani ya tsare ni, sai mun tambaya. To malami ne kuma limami na juma'a. Sai ce min ga wani abu yana bashi mamaki, ko mutane suna masa tambaya cewa addu'o'i da annaba sai ya faɗa na tsari, mafi mutane suna cewa suna yi amma ko ba sa ganin tsarin. Me zan ce? Sai na ce masa haka ne, duk abin da annabi alaihi ya faɗa baya amfani sai ka yi yaƙini, ka yi da gaske ne. Mafi yawan mutane yau suna da tantama akan abin da annabi ya faɗa alaihi salam. In yi addu'ar shi kansa ba shi da tasdiki a kanta, don haka Allah ba zai goyi da bayansa ba. Mafi yawan mutane yau haka suke. Amma in ana cikin sanyin inuwa kowa na Allah ne, amma in wani bai taso Allah yana kallon zuciyar mutum, ba zai karɓa ba tunda zuciya ba ta yadda ba. Amma zuciya ta yadda abu ya zo ba ta da ɗar, to a nan abu yake aiki. Khalid ibn al-Walid radiyallahu anhu in ya je gari suka ga ba za su suka wasu iya tarasa da ƙarfin soja ba, sai su duba rafuffuka da fadamu da ake shan ruwa, sai su zuba guba duk a ciki. In suka zuba dafi, duk wanda ya sha maɗansu ne ya mutu. Khalid yana zuwa in ya tarar sai ce a nemo ƙoƙo. A gaban abokan gaba sun yi layi, sai cika ƙoƙon. Sai ce bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul alim. In mai tasu uku sai ɗaɗɗaka cika cikin sai jefar da ƙoƙo, sai su saranda. Sai iya makamin da muke da shi kuma ya fi mu ƙarfi a wannan, saboda ya yadda da abin da annaba sai ya faɗa, ya yadda. Tamam mutum ya yi kuma yana ɗarɗar, sai ya ta masu gudun hijira hanyar Gwarzo. Lokacin muna ɗalibta a jami'a, ana ta tsoron an yi kisan kai da kasan ƙasar nan an ce gari an kashe rai, duk garin gudu ake, duk mazan garin sai su gudu, sai dai a bar mata. Amma za a fito da yawa ɗu da dabara ake bajewa. In an zo daidai wani gari sai mutum biyu su faɗa garin, sauran su wuce, za ka sai su ɓace kaf. To sun tawo hanyar Gwarzo, An hawa babban titi an yi wajen Kano, za a samu a ɓace. Can sai wani ya ce anya tafiyan nan ko ba haɗari, sai wani ce ba komai zan yi addu'a, sai shi gaba yana addu'a. Can sai aka samu wani arashi, sai ga motar 'yan sanda daga Kano za ta yi can, su san abin da aka yi ba. Can aka hango motar, wacce motar ta mece ce? Ace ta 'yan sanda ce. Sai wani ya ce kai jama'a ban yadda da addu'an nan ba. To kafin shi mai yadda da mai ca bai yadda da ya yi dawa, mai addu'an ne fara yin dawa a guji. To kaga ba ita kenan. To mafi yawan mutanen yau akan haka suke. Shi yasa za su yi abin su ga bai zo ba saboda ba su da yaƙini akan abin. Sannan na biyu, cin haram. Allah baya karɓar addu'a mai cin haram, in yi Allah ba zai karɓa ba. To ita ma yanzu haram ba wanda yake kyamata sai wani da wani. Amma aka ce za a kiyaye sai wancan kada ka ta malamai ba za ka ci komai ba. To mutum ko ya zama ya ci abin da in an je lahira sai wuta ce za ta yanke shi. To ya kamata mu zama muna da aƙida mai kyau. Mun annaba sai faɗa za mu yadda mu tantance mu yadda gaskiya ne mu tsaya akan wannan abin kai da fata. To wannan shine abin da nake so na ji hankalinmu a kai. Ina fatan Allah ya sa ƙaunanmu ga Annabi alaihi salam ba ta da'awa ba ce. Allah ya sa ƙaunanmu ta gaskiya ce, tsarkakakkiya kuma dawwamammiya, mu mutu a kanta. Allah ya tashe mu subhanahu wataala gobe kiyama a cikinta. Allah ya mana wannan arziki, mu Allah ya sa abin ya zama gado a irin jinin mu har tashin alkiyama. Allah ya gada mana san Annabi sun a cikin mu da zuri'ar mu har tashin alkiyama. Allah ya kiyaye mu da kin Allah, ya kiyaye mu da kin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya raba mu da kin musulunci. Allah hore mana ƙauna Allah subhanahu wataala, hore mana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya hore mana son musulunci da yawa musulunci hidima da kuma samun muwafaka a wajen yi wa musuluncin hidima. Wannan zama da muka yi muna fatan Allah ya karɓa, kuma Allah ya sa mu cikin wanda a yau Allah zai alfahari da mu almalawal ala a wannan zaman, ya nuna mu ga bayina suna bita akan addinin musulunci da Allah abin da Allah ya mana baiwa na Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah maimaita mana. Yan uwa da muka rasa da ƴaƴaye da ƴan uwa da iyaye, Allah muna roƙonka ka jaddada musu rahama. Allah ka jaddada musu rahama. Allah ka libe su da rahamarka. Allah ka raya su rayuwar barzahu aminina mudma'innina fi farhin wa sururin. Gobe alkiyama Allah muna roƙonka ka tashe su aminina mudma'innina fi farhin wa sururin tatalewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah mu ma muna roƙo kai mana abin da muka roƙa musu lokacin da muka je inda suka je, da mu da su. Allah muna ƙara roƙon falalarka akan falala, muna ƙara neman tsari a gurinka da dukkan abin da rai baya so. Wannan ƙasa tamu duk abin da ya taso mata ba alheri ba, Allah mu roƙe ka kashe shi. Duk abin da ya taso wa ƙasar nan ba alheri ba, Allah mu roƙe ka kashe shi. Duk abin da ya taso wa ƙasar nan ba alheri ba, Allah mu roƙe ka kashe shi. Allah ka ba gidajen musulmi lafiya. Allah ka ba mu musulmi da iyalinmu lafiya. Allah ka ba unguwannin musulmi lafiya. Allah ka ba garurrukan musulmi lafiya. Allah ka ba ƙananan hukumomin musulmi lafiya. Allah ka ba jihohin musulmi lafiya. Allah ka ba ƙasashen musulmi lafiya. Musulman da suke cikin ƙasashen da ba na musulmi ba su ma Allah ka ba su lafiya, ka kashe musu musifar da take tsakaninsu. Allah muna roƙonka ka ɗauke takunkumi wanda ka ɗora musulmi na zuwa masallacin haramin Makka da haramin Madina. Laifin da muka yi Allah kai mana wannan. Allah muna roƙonka kai tadarukin mu da rahama, kai mana afuwa, ka yafe mana, ka faɗakar da mu, kuma ka ɗauke wannan takunkumi, ka kiyaye mu afkawa cikin wannan al'amari nan gaba. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam.